Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matsanancin damuwa kan yunkurin juyin mulki a kasan Ivory Coast. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matsanancin damuwarsa kan yunkurin juyin mulki a kasan Ivory Coast, yana mai cewa ba za mu lamunci a ci zarafin dimokuraɗiyya ta hanyar ƙwace mulki da bindiga ba. Mulkin soja ba mafita ba ne ga kowace al'umma. Ya bayyana hakan ne yayin da ake tare raɗe yunkurin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar. Tinubu ya yi kira ga sojojin da su girmama kundin tsarin mulki da dokokin ƙasa, yana mai jan hankalin ƙasashen Afirka da su kare tsarin dimokuraɗiyya. A wani hannu kuma za ku ji shugaban Bola Ahmed Tinubu. A wani hannu kuma za ku ji Tinubu ya yi wa waɗanda ke zargin gwamnatinsa da ƙoƙarin juya Najeriya zuwa ƙarƙashin jam'iyya ɗaya shagube. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa bai kamata a ga laifin mutanen ba saboda irin zaɓin da suka yi na waɗanda suke so su yi tarayya da su. Shugaban ƙasa ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a taron koli na jam'iyyar APC da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Alhamis 22 ga watan Mayun 2025, kamar yadda jaridar Trust ta rawaito. A wajen taron dai shugaba Tinubu ya samu goyon baya ga manyan kusoshin jam'iyyar APC. Gwamnonin APC sun amince da mai girma Tinubu a matsayin ya zama ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Haka zalika shugabannin majalisar tarayya sun kaɗa kuri'an amincewa da salon mulkin Tinubu tare da goyon baya ya yi tazarce. A wajen shugaba Tinubu ya gaya wa 'yan adawa cewa jam'iyyar ɗaya ce kawai ke mulki a Najeriya. Shugaban ƙasan ya ce ba wadda za a tilasta ya zauna inda baya so, yana mai jaddada cewa jam'iyyar APC a shirye take ta karɓi 'yan Najeriya da dama da ke da niyyar shigowa cikinta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.